Manni da mutuwa in har ya kama ka. Raɗaɗin sakan taɓa rai da zuciya in ba mu gana ba.
Kamar haka so ya darasa a rai, a sanna ashe yana girma cikin sadari ya marasa ya harba jini, ina mafita?
Kamar haka so ya ɗarsa a rai, a sannu ashe yana girma cikin sadari ya mun rassa ya harba jini, ina mafita?
Idan har so ya raba jiki, zuciya ke yawan fama. Na kasa tsaye ina nazarin me kika so na je nema. Ko da ku a ce yana da wuyar samu, zanayoyin ma cikar kudiri kirayo da ni na mallaki so na san girma.
A tara ɗari na zaɓi guda, masoyi ga kana hango. Kira na a ina kake ne, a take ka ganni na rugo. Alaƙar so ta nuna kamar ruwa da yakan biyo bango. Na yau azama na saura gama, kusantu da ni da barkyar ma.
Iye da ɗai na rasa ki kwai matsala a tsarina. Kamar rabada a ce da uba ki auna. Ashe da kamar wuya haka ne tunanina. Sautin ki kaɗai na so na jiya da babu na zan kamar kurma.
Kai ne ka sauya tunanina, har ma na manta kamannina. Kai na mallaka, zo matso kusa, kai nake nema. Babu gardama, san kana gama ƙauna da ke fama. Yau da ni da kai ba sai an ji mazuci na tare. Kai ka zama wajen ajiye sirri kamai na ɓoye ma.
To ba dole abin ya ban mamaki ba. Ai dole in ji mamaki. Saboda a yanzu zamanin nan kowa a riga an san cewa uwa ce take shakuwa da ita. Amma ga baki ɗaya duk ka buƙatar kanka yi min ya. Sai dai kawai kuma da niyar aiki, sai dai in shiga kicin dafa muku abincin ka muku ci.
Baby, ki ne wa kike fara? Da ke asara ki. Kar ta shafi da ni. Wannan gidan uban ya ɗauki matsayin uwar da na farko ya sa kan shi. Sai kuma ki
Ok, haka kace? To shikenan, ku je can ku karata, ni bari in je in ga aikin da ya fi min sauƙi.
Ki ne wa mu bari mai abin mu kuma na sauƙi a nan ko? Bari in saka aikin keke. Me haka?
Ni na muka zaka mande.
Na mare ki. Ko za ki rama ni?
Ashe ba na hana ki dukan yarinyar nan ba?
Akan me zan haifi 'ya a cikin cikina ta fito daga cikin jinina, sannan kuma ka ce za ka koya min yadda ake tarbiyyarta?
Ba tarbiyyar ta na hana ki ba. Dukan ta na hana ki. Domin shi duka baya cikin tarbiyya. Sai dai kuma ya sa yaro mai kangare. Kuma ina so in gaya miki daga yau kar ki ƙara dukan ya. Domin ina da ikon da zan hana dukan yata ba ma ke ba koma wai a cikin garin nan.
Ashe kai ma kana da iko da fifikon da zaka ce wannan ƴarka ce?
Na hana, nuna miki ki ne ga kika haife ta. In kika ƙara dukan yarinya, wallahi za ki samu mummunan saɓani da ke.
Ƴarka? Ashe kai ma kana sa kanka a cikin cikakkun mazajen da za su iya haihuwa? To bari in gaya maka idan baka sani ba. Kai ba namiji ba ne wanda har za ka iya ƙoƙarin ka ci za ka haifi yarinya ka kawo ta duniya.
Sakin harshe, sakin harshe.
Kina mana me kike nufi da wannan kalmar da kai da ita?
Ai ba sa buƙatar sharhi saboda ka yi nazari idan har kana da ƙwaƙwalwa. Za ki mun kuka ne? Kika mun kuka sai na falla miki mari a nan gurin tattaka ki.
Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
Magana ta gaskiya, akwai adadin ƙwayoyin halitta da idan ya kasance ɗa namiji bai da su ba zai iya yi wa mace ciki ba, ina nufin low sperm count. Don haka a yadda result ɗinmu yake nunawa, to magana ta gaskiya ba za ka iya ba mace ciki ba. Ƙwarai da gaske.
Dokta, me kake nufi? Kana so ka ce ni ban da cikakken lafiyar da zan iya ba wa mace juna biyu, ko me kake nufi?
Babu. Saboda an gwada ya nuna kana da wannan low sperm, kuma dole sai ya kai wannan levels ɗin da mu likitoci muke gwadawa kafin namiji ya iya yiwa mace ciki. Kuma lallai za mu yi ƙoƙari mu je kawo result ɗin don ka gani da idonka.
Ke Maimuna! Ina so ki gaya min waye mahaifin Nana.
Kai ne mahaifin Nana mana.
Kar ki yi min. Ina so ki gaya min abokin fasikancin da kuka yi fasikanci kika haifi Nana.
Haba abban Nana, kar ka manta ba da cikin Nana na zo gidan nan ba. Sannan kuma ba bazawara aka auro ni aka kawo ni cikin gidan nan ba. Budurwa ta cikakkiya ka same ni. Ya za ka dinga aibanta ni da irin wannan mugayen kalaman haka?
Kar ki sake ki ce ki rena min wani. Ina so ki san cewa sakin harshen ki ya tura mummunan sirrin da kike ɓoye mu a cikin zuciyarki. Saboda haka ki gaya min waye mahaifin Nana tun muna mu biyu da ke.
Idan duk duniya za su taru, babu mahalukin da zai yarda cewa kai ba abban Nana ba ne. Kar ka manta, ni fa matarka ce. Ka daina jifa na da irin waɗannan zargi. Don wannan zargi ne kuma zargi haramun ne tsakanin ni da kai.
Shin kina takama da gaskiyar ki ce?
Ƙwarai kuwa.
Za ki iya rantsuwa da Alƙur'ani?
Zan yi.
Kin ci ki da Alƙur'ani?
Ƙwarai kuwa.
Dakata. Idan har kin san baki da gaskiya, to kar ki sake kar ki fara rantsuwa a Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani ba abun wasa ba ne. Kin ji me na gaya miki? Gashi.
A gaskiya Malam Ahmad, sakamakon da ya bamu ya nuna cewa ba jinin ka ne.
What?
Kwarai da gaske. Kamar yadda muka faɗa maka a baya, mun faɗa maka cewa gwajin da muka maka ba za ka taɓa haihuwa ba. Da haka wannan ba kai ne mahaifinta ba.
Nana? Jiya kuka zo kun dawo ne? Eh? Eh Nana? Ɗan mata kenan. A'a, abban Nana? Kaga, Nana ce na ganta a kicin kawai na ce ashe ka dawo. Sanda. Ya haka?
Maimuna.
Na'am.
Ki ga Alƙur'ani gaskiya ne kuma zai iya cin mutum?
Kwarai kuwa na yadda da Alƙur'ani.
To me yasa kike rantsuwa da shi akan ƙarya?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Waye mahaifin Nana? Ina so in san waye mahaifin Nana.
Nana ba ta da wani mahaifi bayan kai ai.
Kar ki sake cewa ni mahaifin Nana. Domin daga asibiti nake. An tabbatar da cewa Nana ba jini na bane. Waye mahaifin Nana? Me yasa kika yaudare ni? Me yasa kika ci amana ta? Me na rage miki a cikin gidan nan da kika nema kika rasa a gurina? Da har za ki min irin wannan zalunci. Ina so ki gaya min waye mahaifin Nana. Ina neman wannan amsar daga gare ki.
Sakin harshe, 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 sakin harshe.
Dakata, idan har kin san ba kin zo ki bani abin da nake so daga gare ki ba, ki fita. Ba na son ganin a tattare da ni.
Dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi ni kaina na san cewa na zalunce ka.
Dakata, na gaya miki. Idan har kin san cewa ba abin da nake so in ji a bakin ki kawai ki faɗa min ba, ki fita ki bani guri. Ba na son ganin ki a nan.
Dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri mana.
Get out! Sai ki rufe min baki. Tunda ba ki gaya min abin da nake so in samu a tattare da ki ba. Ki tashi ki tattara kayanki da ke da ƴarki ku fita ku bar min gidana.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ki rufe min baki na gaya. Wallahi na tsane ki. Ba na son ganin ki, na tsane ki. Ki tashi ki ban wuri. Tashi ban wajen ce. Zai ci ki fita. Ki ƙara ganin ki a cikin gidana. Har sai ki zo mu da amsar da nake buƙata a tattare ki. Get out!
Sakin harshe, sakin harshe.
A'a, Maimuna. Me ya kawo ki gida da 12 ranar nan?
Koro mu Umma.
Ya koro ki? Wai akan me?
Umma, wata yar ƙanƙanuwar matsala muka samu tsakanin ni da shi. Shi ne ya ce mu tattara mu bar masa gidansa.
Wannan ta wuce ƙanƙanuwar matsala. Ba tashin hankali kuka yi ba?
Babu abin da ya haɗa ni da shi.
A'a. Haka kawai maimakon ki mun waya ni in je da ki rinka yawo a titi? Amma dai yanzu shiga tukunna ki huta kafin in ji me ya kawo ki. Ha. Nana?
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa.
Salamu alaikum.
Bugu na zuciya tana ƙaruwa. Ya zan yi da rayuwa?
Kana lafiya? Na zo ne ina son idan ba zai zama da matsala ba mu yi wata 'yar magana da kai akan matarka, ma'ana 'yata da ka koro ta gida. To, ta zo gida ta same ni ta ce da ni kun samu wata matsala tsakanin ku, shi yasa ka koro ta kace ta dawo gida. Wato kasancewarka mutumin kirki ko mutum mai mutunci mai riƙon amana shi ya bani ƙwarin gwiwa in zo in same ka domin in ji ba'asin yadda abu ya faru kuma in samo bakin zaren.
Ba wai ƴar saɓani muka samu, babban matsala muka samu wanda nake tunanin za ta kai har zuwa kotu.
Kotu?
Ƙwarai kuwa.
Ahmad, me ya zafi haka?
Ba za ka ji daga baki ba. Ka koma ka tambaye ta, ta gaya maka komai. Idan ko har ta ƙara min kwana 2 ban samu amsar da nake so a kan ita ba, to tabbas zan maka ta a kotu.
Ni fa ban gane maka ba. Tun da ka dawo daga gidan yaron nan, naga ka canja, sai dai ka zauna kai tagumi. Dan Allah idan da wani abu da yake faruwa ka sanar da ni.
Wato gaskiyar magana shine akwai matsala. Matsalar ma babba. Na je na sami shi mijin nata jiya. Na roƙe shi akan mu samu lokaci mai magana da shi ta fahimta ya gaya min matsalarsa da matarsa. Ya tubure ya ce ba zai gaya min ba. Kuma bugu da ƙari ma dai yana so ya tabbatar min cewa shi yanzu zaman jiranta yake nema ta bashi amsa. In ko bata bashi amsa ba, zai maka mu kotu.
Kotu? A'a. To gaskiya akwai wani babban al'amari da yaran nan suke ɓoye mana. Ni a inda nake ji, mace take kai mijinta kotu, ba miji ya kai matarsa ba. To gaskiya ya dai kamata duk inda za a yi, mu san me yake faruwa.
To, ni ina ganin idan ana taɓa rawo sai a yi taɓa mai sauro. Hausawa sun ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Kin ga ko ke kike da haƙƙin ki tambayi ƴarki, ƴarki ce bata cikin ki, amma har yanzu kin kasa shawo kanta ta gaya miki menene matsalar da ya koro ta daga gidan mijinta ta dawo gida har yanzu.
Haka ne malam, amma ka san 'ya'yan yanzu, ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Idan har muka je garin matsawa, yarinyar nan fa za ta iya ɓallewa mu neme ta mu rasa. Shi ne za ka ga yara a titi suna yawon duniya.
To dan ta balle sai me? Dan ta balle sai me? Sai mu zauna mu dinga zuba mata ido tana ci mana tuwo a ƙwarya? Sai mu zauna mu zuba mata ido ta dinga wulaƙanta mu? Ita ta haife mu kuma muka haife ta. Ita ta haife mu kuma muka haife ta. To wallahi dole mu tankwara ta dan ke ina kike? Ga ci ubanki.
Sakin harshe, sakin harshe. Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa. Bugu na zuciya tana ƙaruwa. Ya zan yi da rayuwa? Rana zafi inuwa ƙuna. Takaici na yi dare rana. Allah ke ta zuba idanuna, waza ya share mun.
A'udhu billahi. Ki sai gani haka. Me ya kawo ki gida na ki tsaya mu akai na kwanci?
Don Allah, don Allah. Ka yi haƙuri. Wallahi na san na cutar da kai. Na zalunce ka. Amma don girman Allah, ka yi haƙuri.
A'a, ba zan iya ba wallahi. Domin ke biki san Allah ba. Dole sai na shari'a da fasiki lokacin amana ta da shi. Domin kun ta samu baƙin ciki mai ɗorewa a cikin zuciyata wanda ba zan taɓa mantawa da ku ba. Kun cuce ni, kun cutar da rayuwata.
Maimuna. Ina Nana?
Nana kuma Umma? Ai, ban fita da Nana ba.
Ba tare kuka fita da Nanan ba?
Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
Ba tare kuka fita ba? To ai ni tun da kika fita ban ganta ba, kuma baki gaya min inda za ki je ba, bare in san ba tare kuka fita ba.
Nana ba ta cikin gidan nan yanzu?
Kin ga, in maza ki je ki nemo ta.
To Umma, ina zan dosa? Wallahi ban san inda zan je in duba Nana ba.
Ki tattambayi mutane a waje ko da wanda ya ga ta inda ta yi.
Bari in je in nemo ta.
Nana. Me ya faru? Kira kuka zo nan gidan. Ya isa. Ya isa, ya isa, ya isa. Ah! Kira kuka zo. Na mamaki. Yanzu, me mai barki take fito kenan? Ba ƙaunar ki take ba kenan? Ita ma ta haife ki ba ta kula da ke ba? Gaskiya. Ba zan iya zama da ke ba, Nana. Ina son ki a cikin zuciyata. Amma mahaifiyarki ta cire min soyayyarki a cikin raina. Ba zan iya zama da ke ba. Zan iya. Kun Ki ne kuma. Sa, sa, daga yau, kina ji me nake gaya miki? Ki ƙara zuwa inda nake. Domin ni ba mahaifinki ba. Ki ji me na gaya miki ko? Ƙara miki kuma wani.
Wannan wani irin tashin hankali ne aka yi same ku. Ni na rasa wannan wani irin masifa ne. Yarinyar nan ba a ganta ba. Ita ma wannan ta fita ba a ganta ba. Yanzu ya kenan ake ciki, ya zan yi?
To Allah ya kyauta. Amma ai duk laifin ku ne. Laifin ku ne.
Malam, laifina. Malam, ka san ina daidai ƙoƙari na akan yaran nan. Ita da haka ya taba faruwa da ita ne.
Yanzu ina ta mai.
Ta fita neman ta cin ɗazu, ita ma bata dawo ba.
Sai ma bari in je nemo su tunda jarraba ce ta shigo mana gida.
Allah ya ji shema alheri, sai ka dawo.
Sakin harshe, sakin harshe.
Me kuma ya dawo ki gida? Me kika zo ki yi?
Na nace bata ganta ba, kuma na tabbata na cikin gidan nan.
Maimuna, don Allah ki rinka lura daga yau. Idan za ki fita, in sani, saboda in san in kin fita da ita ma in sani, idan baki fita da ita ba in sani. Saboda yanzu rayuwar nan ba tabbas, daga ɗanka ya fita sai ka ji zance ya canja. Ga mahaifinki ma ya bi bayan ku.
Ya dawo ne, Umma?
Ya je neman ta bai dawo ba. Amma mu je ke ki huta tukunna. Nana, sannu ko? Mu je ciki. Mu je ki huta. Nana? Nana, Nana.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.